Masu kallon mu a Salinga Pi Network channel ɗinmu na YouTube, assalamu alaikum. Ina ma kowa fatan alkhairi. Duk wanda ma yake kallon mu ba ko ba ta wannan channel ɗin ba, to kai ma muna maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Ina cike da farin ciki a yayin da nake yin wannan bidiyo saboda bayanai da muke ƙara samu dangane da Pi Network. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malamai suna cewa duk wanda Allah ya ni'imtar da shi, kamar yadda suka mana fassara da Hausa, yana da kyau ko da walima ne ya yi. To ni'iman nan na information ne muka samu, kuma information ɗin nan abu ne mai kyau, kuma muna ma junanmu barka. Duk wanda yake mining ɗin Pi, to muna maka murna, muna kuma mana barka. Alhamdulillah, ba mu ɓata lokacinmu a banza ba, ba mu ɓata data ɗinmu a banza ba. Haka dangwalawan da muke yi every 24 hours na Pi, ba mu ɓata shi a banza ba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Zan miƙa godiya ta musamman zuwa ga wa'yansu da zan iya ambatan sunayensu a yanzu, amma dai farko don Allah zan roƙi alfarma ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyo ɗin yanzu kafin ka dawo ka ci gaba da kallo. Alfarma ce, a yi mana sharing da Allah. Ina so zan miƙa godiya ta musamman zuwa ga Adamu Jaja, Abu Abrar da ke garin Jos, da Young Researcher da ke garin Jos, da kuma Ezaka da yake Katsina, da Mai Fada shi ma da yake garin Katsina, sai kuma Hashi Rayyan da yake Kaduna, da Idris Aƙilu shi ma a nan garin Kaduna yake. Muna da Talba Sarkin Yaƙi, sannan kuma muna da Malam Musa, wato a garin Jos. Kusan zan ce a sani na shekaru 5 da suka wuce, shi ne dai mai yawan shekaru, mai yawancin shekaru a cikin waɗanda suke fitowa suna ma mutane bayanai akan Pi da makamantansu. Sai kuma ɗan matashi, wato Ɗangaya, Abubakar Ɗangaya, kai ma ina gaishe ka. Sai kuma Rankatakaf Kankat, wato Dr. Sani. Suna fa da yawa, amma waɗannan wanda na iya zaƙulo su ne. Wanda ya ji ba a ambaci sunan shi ba ya haƙuri, amma ya sani, sun sani, duk ana tare. Kuma muna miƙa saƙon godiya gare ku waɗannan bayan Allah. Dalili kuwa shine babu shakka waɗannan mutane sun yi gwagwarmaya gurin fahimtar da mutane menene Pi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ni ɗin nan ina cikin waɗanda suka ƙara zaburar da ni akan in ba mutane information menene Pi, yaya Pi yake, da kuma gayyato ire-iren su mu zauna a studio inda muke tattaunawa. To gaskiya kuna da kyakkyawan sakamako a gurin Subhanahu wa ta'ala, insha Allahu rabbi. Na biyu, ina so zan yi magana ne akan waɗanda suke ta rubuto min cewa suna so za su yi rajista da community ɗinmu, yaya za su samu wannan hula da nake sanye da shi da wannan riga. Muna da tsare-tsare a Salinga community ɗinmu. A yanzu haka sunan community ɗinmu Salinga Pi Development Foundation, wanda da shi ne muke ƙoƙarin yin register, is on process. Sannan muna kuma da register da Salinga Investment Company Limited. Abubuwa guda biyu ne. Shi wancan mun riga mun mai register, shi yasa za ku ga logo ɗinmu guda biyu ne. A sama akwai Salinga Investment Company Limited, a ƙasa kuma akwai Salinga Pi. So dukkan su waɗannan abubuwa gida ɗaya ne ya haife su, shine Salinga TV da muke gudanar da shirye-shiryenmu a YouTube. Idan ka shiga Salinga Pi Community, I mean Salinga Pi Network, za ka gan mu a YouTube. So a tsare-tsarenmu shine mutum ba zai iya shiga gidanmu ba, dole sai ya yi rajista. In ba mu manta ba, Arewa Pi Pro ita fara kawo wannan tsari ba don komai ba saboda ta tsaftace tafiyar, ta tsaftace gidan. To mu ma da muka tashi sai muka kwaikwaye ta, saboda mu a gurinmu, ko kuma in ce ni a gurina, ita ce ainihin babban gida. Arewa Pi Pro ita ce babban gida wanda shi President Dr. Sani ke jagoranta. So mu ma sai muka yi irin wannan tsari ɗin, ƙila kuma sai muka ƙaro da wasu tsare-tsare.
Sanadiyan dai wancan tafiya na Pi Pro. Alhamdulillahi, duk wanda zai shiga community ɗinmu, farkon abin da zai fara yi shine zai yi rajista. Shi yasa nakan ajiye wannan lambar da mutane suke gani, 08028781212. Ni da nake magana sunana Salisu Umar, ba AI ba ne. Don wayansu sai sun ji muryata sai su ce, "Eh, da gaske shi ɗin ne." Eh, ni ɗin ne da yanzu nake magana, ba AI ba ne ba, to ba artificial intelligence ba ne, ni ne da kaina nake magana a studio ɗinmu. Kamar yadda ake gani a sama, gashi nan Salinga TV Pi headquarters office ne nan. So wannan dai shine, muna da wannan tsari ɗin. Sannan a cikin manufofinmu da tsare-tsaren da muke da shi, members ɗinmu sun sani, muna ƙoƙari ne mu dawo da community development, mu ƙara saisaita ƙwaƙwalenmu da hankalinmu da tunaninmu akan taimakekeniya, yadda za mu riƙa taimaka ma juna. To alhamdulillah, ko ka so ko baka so ba, Almusawiru shi yake cancanza al'amura, kuma ya ƙaddara cewa zai canza mana al'amura ta hanyar Pi Network. Kamar yadda na ce muku, ni ina cike da farin ciki bisa wani information da na samu. Amma ga wanda suke sun san yadda aikin broadcasting yake, ba komi ne za ka faɗa ba. Kakan faɗa, kakan yi magana ne daidai da yadda hankalin mutane za su ɗauka. To kalman cewa Pi alkhairi ne, al'umma za su iya ɗauka. Akwai kuma mafita a cikin Pi in Allah ya so ya yarda. Duk wanda yake mining Pi, in Allah ya so ya yarda, zai samu mafita. Kamar yadda mutane suke ta gani, shugabanni na duniya, musamman ma Donald, ana ta maganganu za a cancanza abubuwa. In fact ma an cancanza yanayin tsarin financial institutions ɗinmu da sauransu, wanda yanzu an ba crypto dama a yi kasuwanci da shi, a saya a sayar. Menene a saya a sayar? Ka sai kaya da crypto kuma ka siyar a biya ka da crypto, kuma ka biya kuɗin services. Ka shiga mota ka biya da crypto, ka shiga jirgin sama ka biya da crypto. To shi ma Pi haka. Jiya a community ɗinmu na ga mutane suna ta abun nan, a duk da ES ɗinmu, education secretary ɗinmu ya jawo hankali, ni ma na jawo hankali, yanda za ka sai data da Pi da sauransu. Eh, in ka shi yasa za ku ji young researchers tun shekaru 6 da aka fara Pi, su Abu Abrar, su Adamu Jaja, su abin Dr. dukkan su ga sunan, zaka ji suna cewa ai Pi duniya ce. Da gaske ne, saboda duk abin da kake buƙata in ka shiga Pi Browser ɗinka is there, you can get it. Kullum kuma ana ƙara developing ɗin shi ne, ma'ana ana ƙara inganta shi, ana kawo abubuwan ci gaba, wanda yake duk abin da zaka buƙata a rayuwanka nan gaba zaka iske shi ne a cikin Pi Browser. You don't need to go anywhere else. Saboda haka yana ɗaya daga cikin tsare-tsarenmu mu kawo development a community ɗinmu. Na sha yin magana cewa kun ga ɓangaren ilimi, kun ga ɓangaren health, lafiya kenan, ɓangaren security, abu ne wanda yake ina da stake a ciki, kai ma kana da stake, ma'ana kana da rawar da zaka taka, dukkan muna da rawar da zamu taka. To idan Allah ya yarda, community ɗinmu za mu taka rawa akan wayannan abubuwa guda uku da na ambata. Gwamnatin Najeriya ta ba community dama, idan suka yi rubuce-rubuce, suka yi kaza, suka yi kaza, za a ba su dama su gina asibiti community, za a ba su dama su gina makarantu community, haka za a ba su dama su ba ainihin jami'an tsaro su ma nasu gudunmawar na abubuwan da jami'an tsaro za su iya amfani da shi. Ai muna ganin motoci suna wucewa na 'yan sanda, sai a sa "donated by kaza kaza". Kaga gwamnati ta baka dama kenan. So in Allah ya so ya yarda, a cikin community ɗinmu muna da wannan tsari ɗin. Shi yasa muke sai ka yi rijista kafin ka shiga. Bayan ka yi rijista ma, muna da ID card ne kala biyu. Kun ga wannan na Salinga Pi Community ne, wannan shi kuma na menene? Salinga Investment ne. Ɓangaren Salinga Investment ɓangare ne na neman kuɗi. Yawwa, halas ne, mallak ne, ka nemi dukiya, ka nemi arziki. To wannan ɓangare ne neman kuɗi. Shi kuma wannan na Salinga Pi Community, shi kuma kuɗin da muka samo a wancan shine sai mu zo kuma sai mu yi ma Allah aiki. So kun ga kowanne yana da mazaunin shi. Shi yasa muka yi deciding muka yi ID cards guda biyu. Wannan ɓangare ne za mu nemi kuɗi iya ƙarfinmu. Idan muka nemo kuma wannan ɓangaren, sai mu je shi kuma sai mu kashe ma Allah kuɗin. Wannan shine tsarinmu, domin mun tashi mun ga iyayenmu a da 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 duk ana irin waɗannan abubuwa.
Yanzu akwai iyayenmu wanda suka ritaya, wani bai yi planning ɗin rayuwar shi ba, yanzu ya zauna ya yi tagumi, yana regretting ya ɓata lokacin shi. To idan Allah ya taimake mu muka shiga sabon shekara 2026, abubuwan nan suka cancanza, to da kuɗin da muka nemo sai mu taimaka mu faranta ma wa'yansu rai. Kaga mun ba Allah ajiya, in muka tafi can sai mu iske abinmu. To wannan shine tsari. Saboda haka idan ka san baka da wannan tunanin na cewa za ka iya taimakon al'umma, to you are not welcome in Salinga TV Pi community. Ba ma buƙatan ire-iren ku. Muna buƙatan wanda, yes, za su sadaukar da dukiyansu domin su yi ma al'umma hidima. Na ni bana ina da ra'ayin ba komi ne gwamnati za ta yi mana ba. Ni ina da wannan ra'ayin. Mu ma za mu iya kanmu wayansu abubuwa, ba sai mun jira gwamnati ba. Saboda haka idan kana da irin wannan tunani irin namu, irin nawa, to you are welcome to Salinga. Za ka iya yi mana magana: suna na wane, daga jiha kaza, ina so zan yi rajista da community. Sai mu tura muku dokokinmu ku karanta, kusan guda 18 ne. In ka karanta, in ka ga ya maka, shikenan, sai mu gaya maka, to you are welcome, ga yanda za ka yi rajista, sai mu saka. Sannan sai ka ga kuma aikace aikacen da muke yi. Kuma ba za ka iya mallakan wannan riga da wannan hula ba, dole sai ka shigo cikin mu. Yawwa, misali akwai tarurruka da za mu yi nan gaba, za mu ce duk wanda yake investment ɗinmu ga kayan da zai sa. Ba wai hula da riga za ka sa ka yi yawo da shi a gari ba, a'a, ninke shi za ka yi ka ajiye, sai ran da muke da taro ko wasu abubuwa, sannan sai ka ɗauko abinka ka shafa mai turare, ka niƙo, ka hawo mota ka zo, ko kuma in ma dai ina ne, ba za dai ka shiga ɗakin taron ba sai da wannan. Saboda kowa a cikinmu ya zama mu ɗaya ne, mu ma mu kwaikwayi yadda Allah yake abin nan ɗin shi, ya zama babu girman kai. Kaga in ka tafi Saudiya haka za ka zama da wannan abin nan ɗin, babu girman kai. To mu ma in ka shigo ɗakin taron mu da wasu abubuwa za mu yi, to haka kai ma za ka kasance. So a cikin tsare-tsaren mu, waɗannan abubuwa guda uku da na ambata, za mu ga me za mu iya ma al'ummar mu. Shi yasa kullum naka faɗa a cikin programs ɗina, kai ka fara tunanin yau idan Pi ɗinka ta zama abin da muke tunani, balanta ma ta riga ta zama, lokaci kawai muke jira insha Allahu rabbi. Me zan ma layin na anguwanmu? Ko da baka wurin yanzu, kun tashi, je ka, akwai abokan babanka, akwai ƙawayen mahaifiyarka, akwai abokanka, akwai, je ka kalli layin da kyau ka gani menene za ka yi. Sai a rubuta duk, mu tattara, mu tattara dukkan mu, sai mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, sai mu je mu yi wannan aiki mu tallafa maka. To haka wannan shine niyyar mu, wannan shine ƙudurin mu a cikin wannan tafiya tamu. Saboda haka idan baka da irin wannan tunani, gaskiya you are not welcome in our community. Wannan kenan. Sai kuma akwai wa'insu da suka daɗe a cikin community ɗinmu ba kwa functioning. To gaskiya za mu yi muku kwaskwarima, saboda bayan da za a yi ka zo ka yi rajista a cikin community kuma shi kenan sai ka yi wata ɗaya, biyu, uku, sai nan ka dawo kana tambayan me ake ciki. No, we don't need you in our community. Gaskiya za mu yi ma irin wa'annan mutanen kwaskwarima. Yawwa, saboda akwai space ɗin da ya kamata wa'insu su shigo, ku kun zo kun yi occupying ɗin wannan space ɗin kuma ba kwa komi. To tsakani da Allah za mu yi muku kwaskwarima. Yawwa, za mu ga yadda za mu yi mu ɗan kakkaɓe ƙuran da ke cikin ku, waɗanda suke da niyya su shigo su yi wannan tafiya tare da su, to sai mu sa su maye gurbin ku if you people are not interested any longer, ko kuma ba za ku ci gaba da yanda dokokinmu da tsarin mu yake ba. Domin a cikin dokokinmu da tsarinmu dole ne ka zama kana participating a kowane activity a cikin Salinga TV Pi community ko kuma Salinga Investment. Wannan shine. Sannan sai mu duba mu gani kuma a harkar media. Media an ƙirƙiro shi ne saboda ta saisaita al'umma, musamman ma shugabanni, ta nuna inda shugabanni suka yi daidai, ta nuna inda kuma shugabanni suka gaza domin a gyara, ba tare da cin mutunci ba ko wulaƙanci ko tozarci. Harkar media. To mu ma muna da ƙoƙari za mu mara ma Brekete Family baya akan wannan aiki da take yi na saisaita al'umma. Ba wai taimako kuɗi kaɗai Brekete Family take yi ba, a'a, tana ƙoƙari ta gyara al'umma su dawo daidai. Duk wanda yake kallon programs ɗin zai gane haka. To saboda haka a cikin agenda ɗinmu, in Allah ya so yarda, mu ma za mu ainihin mara mata baya. Ƙila ta ƙirƙiro namu TV station ɗin, already dama muna da Salinga TV. To za mu iya ƙirƙiro programs wanda za mu riƙa sauraron al'umma muna domin supporting ɗinta za mu, ita kaɗai ba za ta iya ba. Ahmed Isa yana ƙoƙari tsakani da Allah, but he needs supporters, yana buƙatar wanda za su yi supporting ɗin shi.
Shi yana Abuja yana yi, wannan jiha ita ma tana yi, wancan tana yi. Kafin ka ce meye, sai ka ga ma an samu sauƙi, sai ka ga ma kotuna sun samu sauƙe-sauƙen ƙananan cases, saboda an je can duk an yi solving ɗin issues. You understand? So wannan yana ɗaya daga cikin ƙudurinmu, mu yi supporting ɗin Brekete Family da irin abubuwan da take yi. To muna fatan Allah shi taimake mu kuma ya ba mu ikon yi. Sannan kuma duk wani member ɗinmu na Salinga, in dai kana da ID card ɗinmu, kana da cikakken membership registration, to ka sani matarka da 'ya'yanka za a koya musu sana'o'i kyauta. Yawwa, muna da professionals akan kowane sana'a. A cikinmu yanzu, a cikin gidanmu na Salinga ɗin nan, akwai wanda yake ya iya haɗa mota mai amfani da electric, wanda ina jin shekaru kusan 18 baya, tun ma kafin a fara abubuwan nan yanzu fa, har shi ya yi ƙoƙarin yi. To balantana yanzu, ku gaya min, da abubuwa suka zo na technology, me kawai yake buƙata a gurinmu shine support. In Allah ya so ya yarda, wata rana za ku ga motoci da aka rubuta Salinga Investment Company Limited suna yawo a gari. Ranar ma muka bushi iska, tunda Allah ya ba mu dukiyar, to bari mu nemi lahirar mu da shi. Akwai motocin da za mu iya sa free a shiga a kai ka inda aka yi ka, saboda daidai gwargwado Allah ya hore mana kuɗin. To me za mu yi? Sai mu ƙara mu gode ma Allah subhanahu wataala, kar mu zama butulu, tunda ba kowa ne yake mining ɗin Pi ɗin nan ba. Wa'yansu ba su yarda da shi ba, wa'yansu ma ba su ma taɓa ma jin menene Pi ba. Wani da na haɗu da shi a Birnin Kebbi shekaran jiya, sai yake ce min, "Wallahi ina ganin bidiyon ka lokacin da kake bi lungu lungu, sako sako, kana gaya wa mutane su yi Pi, har kana tambayar su, suka ce sun san Pi, ba su sani ba." To har yanzu akwai wanda ma ba su san Pi ɗin ba. Ina maganar Najeriya ba ne, ina maka maganar duniya ne. But amma eventually, a hankali a hankali, kan mutane zai waye, mutane za su zo su gane cewa in fa ban yi wannan abun ba, to ba ni ma da rayuwa ingantacciya. Dole ma ka zo. So shi yasa muke kiran mutane, ka shigo tun yanzu a yi da kai, kafin menene? Kafin ya zama too late. Masu iya magana da Turanci su ce wai it's too late to cry when the head is cut off, ko? So bara haka, waɗanda suke da mata, ko da matarka ba ta Pi, ko da 'ya'yanka ba sa yi, a albarkacinka in ka nuna mana identity ɗinka, shikenan za ka shiga wannan sahu da za a koyar da wannan sana'o'i. In ba a manta ba, muna da jajirtacce Alhaji Bashiru da ke Kano, shine education secretary ɗinmu. Kun ga irin abubuwan da ya yi ɓangaren koyar da mutane. Wani wallahi tallahi bai san bihin kwata kwata ma akan cryptocurrency, amma yau ni ɗan nan da nake abin da zai zauna ya karantar da ni, ya wayar man da kai akan abin nan, albarkacin me? Wancan sector ɗinmu na educational abin nan. To ga ɓangaren mu na skill wanda Zakariya Kumba, Samaila Kumba yake jagoranta, shi kuma ɗan Jos ne. So muna da abubuwa da dama da muka tsatsara a cikin wannan tafiya tamu, amma abubuwan suna buƙatar jajircewa kuma suna buƙatar kuɗi. To shi yasa wani abun ba ma so mu fito da shi har sai mun tabbatar da muna da abin da za mu yi, to sannan sai mu fara aiki. Muna da contribution group ɗin wanda ke duk sati sati muna ajiye wani abu, zuwa November mu gani me muke da shi. To amma ga babban magana, insha Allah 2026 ɗin nan January abubuwa za su canza. To muna fata Allah ya ba mu tsawon ran da za mu je mu ga wannan lokaci. Sannan ina so in kira ga al'umma, musamman ma waɗanda muka yi mu'amaloli da su tun ana cewa za a ba da loan kaza ne, na ina ne, za a ba da grant kaza ne, duk suna nan. Wa'yansu duk mun ba da kuɗaɗenmu, 50,000 ne, 100,000 ne, 300,000 ne, dubu wane ne. Su members ɗinmu an sa mun tattatsa 30,000, 20,000 a gurinsu, mun tutura musu, amma shiru kake ji. To in Allah ya so ya yarda, zuwan wannan Pi ɗin nan, in Allah ya so ya yarda, za mu ga me za mu iya yi. Waɗanda muke tare da su, mu kira su taro, mu compensating ɗinsu, insha Allahu rabbi. Muna da wannan kyakkyawan niyya, Allah kuma ya ga zukatanmu, tunda dukkanmu, da mu da ni da nake magana da su, dukkanmu victims ne. An ce za a ba da grant, har yau shekara 10 ana ta abu ɗaya, wayansu ma har sun mutu. To amma alhamdulillahi mun ije maganan grant, ku je ku yi ta grant ɗinku, mu mun riƙe Allah kuma mun riƙe Pi. So idan Pi, in Allah ya so da ya kai mu lokaci nan da ɗan lokaci kaɗan, muna da list ɗinku, muna da group ɗinku, waɗanda suke ƙarƙashin mu kenan, za mu kira ku mu zauna mu yi zumunci, mu ce to yau Allah ya kawo mana wani ɓangare ba na grant ba, to mu ma ga abin da za mu iya ma junanmu domin mu huce wancan haushin da muka yi, wanda abubuwan nan ya jawo kace na ce a tsakanin mutane da dama, ba wai a Kaduna ba, a'a, a Najeriya gaba ɗaya maganar grant. Wayansu an mai da su 'yan 419, wayansu an abu wanda su kansu, su ma kansu an cuce su, saboda a ce musu aka yi ku kawo kaza, tunda a maganan most of maganan grant nan duk daga kudu ne aka zo mana, ba a nan arewa ba ne. To amma alhamdulillah, sai Allah ya kawo mana sauƙi, ya zama a arewacin Najeriya ne aka fi mining ɗin Pi. Yes, to wannan kuma wata ni'ima ce da Allah ya yi mana, muna kuma gode mashi. Ba za mu zama butulu ba in Allah ya so da kamar da kuka ce a cikin tsarinmu na community ɗinmu, za mu kula da ɓangaren lafiya, za mu kula da ɓangaren ilimi, sannan kuma za mu taimaka ɓangaren security, insha Allahu rabbi. Wannan shine niyyar mu, kuma muna fata Allah shi taimake mu. A ƙarshe, kar ka ce ina so zan yi rajista, a'a, ka ce sunana wane daga gari kaza, ni ma ina so zan yi rajista. In muka gani a wannan lambar da na rubuta, 280802878112, za mu turo maka da dokokinmu. Idan ka amince, ka ce eh, na gani, na amince, sai mu gaya maka yadda za ka yi rajista, insha Allahu rabbi. Muna fata Allah shi taimake mu. Amma kar ka manta, idan ba niyyar ka ba ne ka zo mu haɗu tare mu taimaki al'umma, to don Allah kar ka shigo community ɗinmu. Muna fata Allah ya tantance mana zukatan mutanen da za su shigo mu yi wannan tafiya tare da su. Members ɗinmu na Salinga, ina ma kowa fatan alkhairi a ko ina kuke a faɗin Najeriya, da kuma members ɗinmu da suke wajen Najeriya kuma ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.